Babbar magana. Alhassan Kwalle ya bankaɗo sirrukan matan Kannywood. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga gwamnan Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar Kannywood ɗin nan, wato Alhassan Kwalle. A halin yanzu fa bayan an gudanar da hira da shi a gidan talabijin RFI, to shi ne fa suka wallafa a shafinsu na TikTok. Inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo nashi ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ya bankaɗo faifan bidiyon, ko kuma dai in ce ya bankaɗo sirrukan matan Kannywood baki ɗaya. Inda ya ce a halin yanzu fa duk wata matashiya da take jin kanta, to ba wai don ta nemi kuɗi ta shigo Kannywood ba, saboda wani abu ne daban. Domin kuwa ba wai don ta nemi kuɗi ba ne ko don ta yi suna, a'a, tana zuwa ne saboda kawai a ce ita ma 'yar Kannywood ce. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel, ku daure ku danna min subscribe, kana ku danna min da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga faifan bidiyon sai ku gane idan ku a sha kallo lafiya.
Da yawan jaruman da suke shigowa cikin masana'antar, musamman mata, mafi yawansu za ka ga ba wato shigowa suke da zummar sana'a ba. Kawai wani abu ne na fashion ko kuma wata hanya da za su iya samun damar kai kansu inda za su samu kuɗin da ba lallai ne su same shi a cikin masana'antar ba. Sunana Alhassan Aliyu Muhammad Kwalle, wanda aka fi sani da suna Baƙin Wake, da dai sunaye ga su nan, su Kawo Ɗanjuma, su Kawo Bala dai da makamantansu. To, a kai tsaye wannan alaƙoƙi da ka tambaye ni zan iya cewa babu su. Amma dai ka san har kullum shi duk mutumin da aka ce jarumi ɗan wasan kwaikwayo. To kwaikwayar halayya da ɗabi'un mutane kake mai kyau ko mara kyau domin ka nusar da mutane ko ka yi musu wani nuni akan wani abu da ake son a ga a gane. Amma dai gaskiya ba wanda zai ce baya son kuɗi, ba kuma wanda zai ce baya iya kafiya akan wasu abubuwan. Amma dai gaskiya a zahirin gaskiya ba haka ba ne ba, kawai yanayin aiki ne yake mai da ni haka. Lokaci ne babu. Amma inda lokaci yayi za a gani. To, wannan wallahi ni ba ma kamfanin su Two Effect ko Mai Shadda da kai magana ba, ni a Kannywood gabaki ɗayanta ba ni da wani mutum wanda muke da wata matsala da shi. Kawai duk kamfanin da ka ga ban samu damar shiga na yi aiki ba, to in ka je a baya za ka ga na yi. A yanzu kuma ya danganta da nawa lokacin. Idan an gayyace ni a lokaci zan yi, ba ni da lokaci ba zan bar aikin wani in shiga na wani ba. To ai alaƙata da sauran jarumai ina ganin wannan su ya kamata ka tambaya. Amma dai kamar yadda na gaya maka, ni alaƙata da kowa, mazansu da mata, duk kyakkyawar alaƙa ce, saboda in ka cire su Mai Unguwa Malam Ibrahim Mando da su Shehu Hassan Kano, to duk da ire-iren wa'innan rukunin duk wanda ka gani ni ɗa ne a wajena ko ƙani. To, matsaloli suna nan birjik. Amma dai mafiya yawan babbar matsalar ita ce bata wuce irin yadda mukan gudanar da su kansu fina-finan ba. Domin Allah ya wa wannan masana'anta tamu arzikin wasu daga cikinmu, mutum ɗaya za ga zai iya yin fim na miliyan 10. To inda a ce za a dunƙule a iya samun duk mutumin ɗaya da zai iya fim na miliyan 10, miliyan 20 shi kaɗai. A ce to su wa'innan masu wannan ƙarfin za su haɗu su biyar, su haɗa miliyan 20 20 su ce za su yi fim ƙwaya ɗaya. To na yi imanin babu inda ba zai je a duniya ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, wato Da yawan jaruman da suke shigowa cikin masana'antar, musamman mata, mafi yawansu za ka ga ba wato shigowa suke da zummar sana'a ba. Kawai wani abu ne na fashion ko kuma wata hanya da za su iya samun damar kai kansu inda za su samu kuɗin da ba lallai ne su same shi a cikin masana'antar ba. Su kuma mazan su ba a cika samun wannan abun a wajensu ba, amma da yawa su idan sun zo, su kuma buƙatar su kawai a gansu, su yi abota da waɗanda da suke ganin sun fi ƙarfinsu, su zama yanzu abokansu. To irin wannan 'yan matsalolin su ne namu na cikin gida, suna nan ire-iren waɗannan abubuwan da yawa. Amma matsala da ta shafi harkar kasuwa, na yi imanin a halin yanzu da ake ciki, duk wanda ya abu mai kyau to ba ma sai ya yi talla ba, za ka ga ana bibiyar shi. To ai ba wani wanda zai zo daga waje ko gwamnati ko wani attajiri ya ce zai gyara mana wannan masana'antar. Mu ɗin dai da muke cikinta, mu ne za mu dubi Allah, mu kuma dubi halin da ƙasa take ciki, mu gode masa, mu gode wa Allah, saboda a halin da ake ciki yanzu kowa fafutukar ma yanda zai samu abin yi yake. Mu kuma cikin hukuncin Allah, tun ba a san abin, tun ba a fahimci abin ba, haka muka ta dagewa da tsangwama da zagi da cin fuska da cin mutunci, har Allah ya kawo ashe harka ce wacce take ta arziki. To mu ɗin dai mu ne dai za mu kalli abin da yake damun mu, mu gyara, wanda kuma ina ganin gaskiya da wuya. To abin da zan rufe da shi bai wuce in gode wa masoya masu bibiyar kallon fina-finai na ba, kuma in yi fatan ko kuma kafin fata in nemi afuwarsu. Dan na sani sau da yawa akwai abin da zan iya fitowa su ji bai musu daɗi ba, misali na taka role. Kuma su taya mu da addu'a yanda muka ɗauko harkar nan lafiya, fata na.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine an aiko buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga gwamnan jihar Kano. Inda a halin yanzu fa wannan ɓullar wani faifan bidiyo na wata baiwar Allah 'yar masana'antar TikTok, inda ta fito take miƙa wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano kenan. Da ya kamata fa a tsaya a yi matakan tsaro, ko kuma dai ya kamata a san yadda za a magance 'yan daba a jihar ta Kano. Domin kuwa fa ana fama da rashin tsaro, musamman ma a unguwannin Ɗorayi, Tarauni da dai sauransu. Masu kallon mu, ko kuma dai in ce masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowarka cikin wannan channel, ka daure ka danna min subscribe, kana ka haɗa min da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga faifan bidiyon sai ku gane idonku. A sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saƙona kai tsaye zuwa ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Ina fata kuma saƙona ije gare shi. Mai girma gwamna, muna roƙonka arziki da alfarma. Kai mana sutura kamar inda Allah yi maka. A kawo ƙarshen daba a Kano. Mai girma gwamna, a nemo kowane ɓangare a zaunar da su, a yi sulhu cikin hikima da dabara. Mai girma gwamna, iyayenmu suna cikin tashin hankali da firgici. Da yawansu suna da hawan jini, suna da ciwon suga. Duk ƙanƙantar motsi idan suka ji sai kaga hankalinsu ya tashi. Ƙofar Ɗan Agundi, Ƙofar Wambai, Ƙofar Mata. Mai girma gwamna, a kalli mutan Kano, a kalli mutan Kano. Ba mu da inda ifi Kano. Duk inda muka je a duniya sai mun dawo. Mai girma gwamna, waɗannan ayyukan suna ɗaya daga cikin ayyukan da mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu nasarori da ci gaba da farin jini a cikin garin Kano. Mai girma gwamna, a ajiye maganar siyasa, a kalli al'umma. Jihar Kano tamu ce, ba mu da inda ifi jihar Kano. Jihar Kano ita ce mu, mu ne ita. Mai girma gwamna, musibar ta fice duk yadda kake tunani. Iyayenmu ba sa iya bacci. Cikin tashin hankali da firgici, duk ƙanƙantar motsi idan suka ji sai kaga hankalinsu ya tashi. Da yawansu suna da hawan jini. Mai girma gwamna, a nemo wa'annan 'ya'yan, 'ya'yanka ne, ƙannenka ne.
A nemo su, a zaunar da su, a yi sulhu, a ba su sana'o'i, a daƙile matsala. Matsalar ta yi yawa, kullum kuka ake, kullum kuka ake. Kai mana sutura inda Allah yi maka, a kawo ƙarshen wannan matsala. Dan Allah, dan Annabi, ba dan mu ba, dan Allah, dan Annabi, ba dan mu ba, sai dan wakilci ne da Allah ya ɗora maka, kuma ka ɗau alƙawari za ka sauke. Mai girma gwamna, a yi haƙuri, a dubi wannan koken namu, a sauke nauyin al'umma. Al'umma suna cikin tashin hankali. Ina fata saƙona zai je gare ka.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa Alasan Kwalle ɓallo ruwa bayan da ya bankaɗo sirrukan matan Kannywood, inda ya ce fa duk wata matashiya da ta fara shigowa cikin Kannywood a halin yanzu ba don ta nemi kuɗi ta zo ba, sai don wata manufarta daban. To a halin yanzu wannan kalamai da ya yi fa bayan da aka wallafa a gidan TV, ko kuma dai in ce a profile na TikTok na wannan tasha ta RFI, inda suka wallafa a shafinsu na TikTok, inda suka wallafa wannan faifan bidiyo, inda sai aka jiyo shi Alasan Kwalle yana faɗan hakan. To a halin yanzu fa bayan da muka shiga comment section mun ga abubuwa iri-iri, inda wasu suke ta ganin tamkar hakan ne fa abin da ya faɗa, wasu kuma suke ganin akasin hakan. Sannan kun ga yanda wata baiwar Allah 'yar masana'antar TikTok ta fito inda take miƙa buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Gida Gida, inda ta ce fa gaskiya ya kamata a samu fa a magance maganar tsaro a jihar Kano, domin kuwa fa ana fama da rashin tsaro. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka mai suna Labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu kawo muku labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode. Ku ci gaba da bibiyar mu, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.